Abu guda huɗu mata suka tsana a gun maza. Abu guda huɗu zuwa biyar mata suka tsana a gun maza. Ko kuma halaye guda huɗu mata suka tsana na maza. Halaye guda huɗu mata suka tsana na maza. Na huɗu yana da muhimmanci, ka saurare ni da idon basira. What women said and what she mean are two different things. Abinda mace ta faɗi daban, abinda take nufi daban. Sai wanda yake da female psychology. Za ka ga mace ta ce maka tana son namiji wanda yake nuna mata soyayya, wanda yake bata lokaci, wanda ya nuna kulawa. Idan ka nuna mata, sai ga ta daina son ka. So ba maganan bakin mace ake dubawa ba. Me take aikace, sannan kuma ya nature ɗin mata yake, ya halayen mata yake, ya za ka yi ka fahimci mace, abin da za ka fi ganewa kenan. Na farko shine ita mace ba ta son mutumin da bai da tsari. Ita mace ba ta son namijin da bai da tsari. Me nake nufi da tsari? Tsari shine dokoki. A zamantakewanka tsakaninka da mace ya kamata akwai tsari, akwai dokoki, akwai no go area. Akwai inda mace ta gane cewa me yake meye ne, ta gane cewa wannan abun in ta yi akwai hukunci, akwai abun da in ta yi lalle za ka yi hukunci, wato no go area kenan. Akwai abun da idan ta yi za ka yi hukunci kuma ba za ka yafe ba. To ta gane cewa kana da tsari, kana da dokoki. Duk wanda yake da tsari, namijin da yake da tsari, za ka ga mace tana respecting nashi, tana girmama shi. Misali, kamar ƙasar Saudi Arabia suna da tsari, kowa yana tsoro ya shigo da cocaine ko a kama shi da taba saboda za a yanke mishi hukuncin kisa. Haka Najeriya babu tsari, idan ka san wani za a cire ka a prison ko da a ce kana sai da cocaine ne. So ka ga mutum zai maimaita laifin da ya yi. Ita kuma mace duk abin da take yi za ta ringa yin abu da gangan, laifi ne za ta ringa yi da gangan, ta gane cewa shin kai wani irin ɗa namiji ne. Tana so ta gane kai wani irin ɗa namiji ne saboda me? Shin kai ɗa namiji ne za ka ringa barin laifi? You understand? In ta yi laifi yau, ta yi laifi gobe, za ka yafe mata? You understand? Tana so ta gane wani irin ɗa namiji ne. Idan ta gane ɗa namiji ne wanda za ta gwada shi kuma zai bar abu. You understand? Ta gane kana da rauni. You understand? Kai ba namiji ba ne. Ya aka san namiji? Namiji shine zai confronting ɗinta ya gaya mata cewa shi baya son kaza, kar ta yi kaza. Kuma in ta yi kaza akwai penalty mai ƙarfi, kuma ya tabbatar maganan shi ya biyo abin da ya faɗi. To za ga ta yi respecting naka, ta girmama ka. So dole a matsayinka na ɗa namiji ya kamata kana da tsari, kana da dokoki. Duk ya zamana cewa soyayyanka babu tsari, bayi da dokoki, to soyayyan ba inda zai je. Duk soyayyan da babu tsari, soyayyan ba inda zai je, ba inda zai je. Ya kamata ka san wannan, very important. Na biyu, abin da mace ta tsana a gun namiji shine ba ta son namijin da bai da tsafta. Annazafatu minal iman. Tsafta yana da cikin imani. Mace yadda za ka ga mace ka ga cewa ta yi kwalliya, ta haɗu da kyau, to haka ita ma mace take son namiji mai tsafta. You understand? Ko da kayanka bai da tsada, amma ka goge shi, ka sa hula mai kyau, ka yi ado, ka sa agogo, ka sa turare, ka sa takalma, za ka ga tana son ka. Tana son ka saboda me? Ka yi kwalliya, ka burge ta. Idan ka yi wasa kana soyayya, abokinka yana kwalliya, sai ya ƙwace maka, sai ta ga ka je hira amma tana tambayan abokinka, ya abokinka bai zo ba? In ka ga mace tana yawan tambayan ya abokinka fa, ya kwanta mata a rai ne. Saboda me? Kai ba ka yin abin da ya dace. Akwai abubuwan da yake yi wanda kai ba ka yi. Shi yasa yake burge ta. So ya kamata ka san wannan, very important. Ya kamata ka san wannan. Sannan ita mace naturally tana son namijin da yake bata space. Because ita mace duk abin da ta samu da sauƙi ba ta ɗaukan shi da muhimmanci, ba ta ɗaukan shi da muhimmanci sosai, ba ta ɗaukan shi da daraja. Scarcity create values. Duk abu kaɗan ya fi daraja a gun mace. Duk abin da yayi yawa bayi da daraja a gun mace. Misali, a kasuwan garinku ne aka kawo mangwaro da yawa, zai zama yana da bai da daraja, ya zama yana da arha. Idan ya zama ba mangwaro, sai ka yi tafiya ka je mutum ɗaya ne mai saida mangwaro, zai yi tsada. You understand? Kuma kowa zai damu da shi. To haka ma mace take. Duk abin da ya zama mata kaɗan, wata rana ka yi kwana 2 ta ji ka busy, ba wai ba ka son ta ba, amma kana so ka gyara soyayyanka ne.
Kar ka ringa yarda da maganan bakin mace ta ce maka tana son kula. In ka bi maganan bakinta kuma, da a hankali za ta zo ta gaji da kai. So ya kamata ka yi abin da ya fi dacewa. You understand? Sannan again, never ever reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abu mai kyau, ka yaba ta. Idan ta yi abun laifi, ka hukunci. Hakan yana nuna mata cewa kai namiji ne. Misali, sai ta yi wani abu, you understand, na yabo, sai ka yaba ta, ka yaba ta. In ta yi wani abun hukunci kuma, ka nuna mata cewa ka yi treating ɗinta like how NEPA, police and UNICEF are treating Nigeria. Ka san yadda police yake treating Nigeria? Police yana treating ɗin Nigeria ne kamar abokin kowa. Amma idan ka yi laifi zai hukunta ka. To haka za ka ɗauki budurwanka ko matanka. Lallai in ta yi abun yabo ka yaba ta, amma in ta yi abun hukunci ka hukunci. Ba komai ba, saboda ka gyara zamantakewanka da ita. Duk abun da bai da hukunci, abun yana ƙara lalacewa ne. Kamar yaronka ne, duk abun da ya daidai ne, to lalacewa zai yi. In kuma kana hukunta shi, to zai gyara, zai zama yaro na gari wanda kowa zai ji daɗin shi. Idan ta yi abun yabo kuma ka yaba ta. Yabo yana da kyau, you understand? Amma in yayi yawa ne yake zama shirme. Again, mace tana son namiji, ba ta son namiji mai nuna rauninsa. Idan ka nuna wa mace rauninta, farko za ta so, amma daga ƙarshe kuma ba ta ɗauke ka namiji ba, because namiji ba a san shi da nuna rauni ba. Rauni yana gun mace ne. Me nake nufi da rauni? Matsalolinka rauninka ne. Kar ka gaya mata matsalolinka, gaya wa ɗan uwanka namiji, shi zai fi fahimtar ka. Amma ita mace ba za ta fahimce ka ba. Kuka a gaban mace rauni ne. Za ta tausaya maka, amma kuma daga ranar ba za ta dinga ɗaukan ka ɗa namiji ba. Wato ka nuna mata nakasanka, wannan nakasa ne a gare ka. Duk abin da ka nuna mata wannan nakasa ne, to rauni ne wanda idan an yi maka zai hurting ɗinka. To ita a gunta rauni ne. Za ta yi amfani da shi wata rana ta ci maka mutunci. You understand? So ya kamata, mata sun tsani namiji mai nuna raunin shi. Mata sun tsani namiji mai nuna rauninsa. Mace ta tsani namiji very peaceful, shiru shiru, wanda duk abin da aka masa daidai ne. In ta yi laifi daidai ne, ta yi kuskure daidai ne, duk abin da ta yi daidai ne, saboda son da yake mata. Shi baya so ko da ta yi laifi, baya so ranta ta ɓaci, baya so abin da zai haɗa su su yi faɗa, ko ta ji ranta ya ɓaci, ko ta daina mishi magana na kwana 2. Very peaceful. Ta tsane shi with passions, ba ta so ta gan shi irin wannan ɗa namijin, yana isanta. Duk abin da ta yi daidai ne, saboda shi a tunaninsa idan ya engaging ɗin gaya mata gaskiya, in ya gaya mata gaskiya, yana tunanin cewa za ta rabu da shi ko ranta zai ɓaci. To mace ta tsani namiji very peaceful. Mace ba ta son namiji very peaceful. A gun mace very peaceful rauni ne, alamar raunantaka ne. Kar ka zama very peaceful, you understand? Yana da kyau ka zauna lafiya, amma peaceful a gun mace rauni ne. You understand? Mace ba ta son namiji peaceful. In ka zama peaceful, duk abin da ta yi daidai ne, baka so ka yi hukunci, wai kai baka son ranta ya ɓaci, to ranka ne zai ɓaci. In kai wasa, baƙin ciki zai kashe ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Ita mace ba ta son namiji very peaceful. Very peaceful, in namiji ya zama very peaceful, yana isanta, yana gimsanta. You understand? Ba ta son irin wannan ɗa namijin. Kwata-kwata yana fita hankalinta. Saboda me? Baya iya gaya mata gaskiya. Baya iya gaya mata gaskiya. Ita kuma mace tana son wanda zai gaya mata gaskiya ko da ranta zai ɓaci, ko da ba za ta ji daɗi ba. Abin da ka gaya mata kwata-kwata ba za ta ji daɗin shi ba. You understand? Kai ka ishe ta. Sannan again, ita mace ba ta son wanda baya kula mata. Wato kai ka zauna saboda ka same ta, kai kana tunanin ba kowa. A tunanin mace, ko da tana auren ka ne, tana tunanin wannan mata ba sa son shi. Kai ka zauna kawai kwata-kwata baka kula mace, saboda kana tunanin cewa kar ka ɓata mata rai ko kuma kaza. Ita mace tana so a ce all the times, wato ba ita mace tana so ta zama on her, a ƙafanta, on her feet, cewa ah, saurayi, mata suna son saurayina, mata suna son mijina. To kullum hankalinta yana tashe. To soyayyanka ne yake ƙaruwa a zuciyanta. Soyayyanka zai ringa ƙaruwa a zuciyanta.
Soyayyanka zai ringa multiplying a zuciyarta. Amma in ya zama na cewa za ta yi abin da ta ga dama, shi yasa duk mai mata biyu hankalin shi a kwance, duk mai mata uku hankalin shi a kwance. Ku yi subscribing YouTube.